أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko, ya ba mu zarafi na samun hallara a wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma, da ke wannan unguwa ta Kundila a cikin birnin Kano, don ci gaba da karatun da muka saba yi a irin wannan rana ta Asabar, a karatun da muka saba yi dangane da rayuwar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karatunmu na sira na Alhayatun Nabawiyya. A yau 12 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1247, wacce ta zo daidai da 4 ga watan Oktoba. 400 nawa na ce? Ni da nawa na ce? Oh, 1447, wacce ta zo daidai da 4 ga watan Oktoba miladiya 2025. Yau za mu gabatar da ikon Allah da taufiƙinsa, za mu gabatar da darasi na 20 daidai. Falillahi alhamd, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba a manta ba, aslan dai muna karatu ne daga cikin littafin Alhayatun Nabawiyya na Sheikh Dr. Abdulwahab At-Turairi, amma muka zo wata gabar da muka ɗan yi ratse, muka ɗauko wani littafin shi ma na sira, inda aka bayyana khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam, irin abubuwa na alfarma da falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɓanta da su. To kusan yanzu mun yi wajen makonni 5 ko darussa 5 duka a wannan gaba muke. Muna sa ran insha Allahu tabaraka wa ta'ala a wannan zama namu na yau za mu ƙarasa wannan gaba, mu koma cikin ainihin littafin da muke karatu a ciki. Kamar yadda a tsari na dabarun koyarwa, wato akwai maimaita karatun baya a taƙaice domin saboda a gina karatun da za a yi sabo. Zan ɗan mana wato misali, zan ɗan tuna mana yadda wannan gaba na wannan karatu namu wato misali ta kasance. Mun fara da karanta ainihin abubuwa na falala da girma da alfarmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka keɓanta shi da su, Aka fifita shi da su akan manzan annabawa da manzanni da dukkan halittu baki ɗaya har cikin mala'iku, wanda muka karanto abubuwa kamar cewa shine farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fita ranar tashin alkiyama. Shine wato ainihin misali za a ba shi tuta ta girma da shugabanci ranar alkiyama. Shine wanda wato ainihin misali zai fara yin ceto. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya shi a wato misali babban matsayi abin godewa ranar alkiyama. Shine sahibul wasila, shine sahibul fadila, shine wanda zai fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna lokacin da aka gama hisabi. ‘Yan aljanna za su tafi aljanna, Allah ya sanya mu cikinsu. Waɗanda aka yi musu hukunci za su je wuta, su je wuta, Allah ya kare mu. To shine wanda zai fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shine al'ummarsa za ta yi shaida akan sauran al'ummai ranar alkiyama. Shine farkon wanda zai ƙetare siraɗi da shi da al'ummarsa ranar alkiyama. Shine wanda aka ba tafkin alkausara shi kaɗansa ranar alkiyama. Shine kuma ya fi dukkan annabawa mabiya ranar alkiyama. Dukkan manzani babu wanda yake da mabiya waɗanda za su shiga aljanna kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan gabar farko da muka yi kenan. Sai gaba ta biyu, wadda kuma wannan gaba ce wacce muka ɗauki kamar makonni 3 muna yi, gabar da ake bayanin abubuwan da mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka keɓance mu da su kuma aka fifita mu da su akan sauran al'umman waɗansu manzanni daban ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda shine muka karanta cewa mu ne al'umma wacce take sahibatul khairiyya, kuntum khaira ummatin ko ukhrijat linnas, sahibatul wasatiyya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida.
It's 20 hours.
Mu ne al'ummar da ba za mu taɓa yin ittifaƙi gaba ɗaya akan ɓata ba, ya zama na a yi ittifaƙi gaba ɗaya akan ɓata, wannan korarre ne ga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ne waɗanda muke yin sahu irin yadda mala'iku suke yin sahu. Mu ne wato ainihin misali wanda aikinmu kaɗan ne amma kuma ladanmu an fi ninninka mana lada akan sauran al'ummai. Mu ne waɗanda aka sanya mana ƙasa ta zan abin tsarki a gare mu kuma wajen sallah. Duk inda ibada ta kama mutum zai iya yin taimama da ƙasa, an fahimta ko? Kuma ya yi ibadarsa, ya yi sallarsa, ba dole ne sai ya je ginannen wuri ba. Wannan na daga cikin sauƙin wannan addini namu na musulunci. Mu ne wanda aka keɓanta mu da ranar Juma'a, aka kuma keɓance mu da sallama da faɗin amin a cikin wato misali sallah. Wannan shi kanshi wata baiwa ce fa ta musamman, sallama ɗin nan, an fahimta ko? Da kuma faɗin amin ɗin nan wata baiwa ce ta musamman daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu ne waɗanda aka keɓance mu da karɓar uzuri idan wato ainihin misali aka tilasta ka akan yin abu na kuskure ko ma na kafirci, zuciyarka ba ta yadda ba, to ko ka yi an yafe maka, ko kuma in ka yi abu akan kuskure an yafe maka, ko muka yi abu akan mantuwa an yafe mana. Mu ne aka yi mana wannan baiwa. Mu ne aka halatta mana cin ganima in an yi yaƙi. Mu ne aka tabbatar mana cewa wato ainihin misali ba za a dirkake mu lokaci guda kamar yadda aka dirkake al'umman waɗansu manzanni ba. Mu ne wanda wato misali bisa falalar Allah Tabaraka wa ta'ala, al'ummar da Allah ya karɓi manzanta kafin a halakar da ita. Zaka ga duk sauran al'ummai an halakar da su kafin manzanninsu, amma mu Saboda aminci da Allah ya ba mu a dalilin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a dirkake mu kafin wato abin nan ɗin rasuwar manzon mu ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mu ne wato ainihin misali aka yawaita mana hanyoyi na mutuwar shahada wanda muka yi bayani a karatun da ya gabata. Mu ne farkon kuma waɗanda za a fara yi ma hisabi ranar alkiyama. Mu ne kuma farkon wanda za su fara ƙetare siraɗi ranar alkiyama. Waɗannan su ne wato misali abubuwan da mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka keɓanta mu da su, aka fifita mu da su akan sauran al'umman da suka gabace mu. To gaba ta ƙarshe da za mu shiga na wannan karatu shine khasa'isuhu duna ummatihi, abubuwan da aka keɓance manzon Allah sallallahu da su na hukunce-hukunce wanda mu al'ummarsa wannan hukunce-hukuncen ba su shafe mu ba. Ina fata an fahimta. Amma an keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Bambancin wannan da gaba farko ta abubuwan da aka keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, aka fifita shi da su akan sauran manzanni, waɗancan waɗansu abubuwa ne na ainihin falala da karama da alfarma da Allah ya yi masa akan halittu baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗannan bayanin da za a yi a nan gabar wasu abubuwa ne na hukunce-hukuncen shari'a. Ina fata an fahimta. Hukunce-hukuncen shari'a wanda aka keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, amma mu waɗannan hukunce-hukuncen ba su shafe mu ba, ba su shafe mu ba ta fuska biyu. Ko ta fuskan in wajabci ne, mu an wajabta masa shi shi kaɗai, amma mu wajabcin bai hau kanmu ba. Ko kuma ta hanyar halacci, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an halatta masa waɗannan abubuwan shi kaɗai, amma mu ba a halatta mana ba. Ko kuma waɗansu abubuwan da aka haramta masa shi kaɗai, ina fata an fahimta, amma mu ba a haramta mana ba. Ƙaramin misali shine, shi kaga haramun ne ya ci sadaka. Ina fata an fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, kuma cin sadaka a wurinsa haram ne. Amma kaga mu kuma ya halatta a gare mu mu ci sadaka. Kaga wannan hukunci ne da yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mu bai shafe mu ba. Ina fata an gane bambancin wannan gabar da gabar farko, ko ba haka ba? Gabar farko irin abubuwa na alfarmomi da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da falala wanda ya fifita shi akan halittu baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hukunce-hukunce na shari'a da yake ɓanta da su, wanda mu al'ummarsa waɗannan abubuwa ba su kasance irin yadda suka kasance a gare shi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Don haka malaman nan suka ce khasa'isuhu duna ummatihi, abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɓanta da su banda al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai alwisal fi saumi. Alwisal fi saumi, wato wisali a azumi. Menene wisali a azumi? Shine yin tazarce a azumi. Shine in ka ɗauki azumi a suhur, lokacin suhur, yaushe ake shan ruwa? Da magariba, ko ba haka ba? Amma magariba ta zo ka yi tazarce, ba za ka sha ruwa ba a lokacin har zuwa wani lokacin suhur ɗin. An fahimta ko? Ko kuma ma ka wuce haka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu al'ummarsa mu yi wisali. Idan ka ɗauki azumi, ko azumin nafila ko azumin farilla, wajibi ne kai musulmi mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne idan magariba ta yi ka sha ruwa, ka yi iftar, ka yi buɗe baki, ka sha ruwa, ka jira kuma in za ka ɗora azumin wani lokacin suhur ɗin ya yi ka sake ɗauka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai shi yakan yi misali, ya ɗauki azumi a lokacin suhur, In magariba ta yi ba zai sha ruwa ba ya wuce, ya ma sake wucewa a lokacin suhur ɗin, har ya ma yi kwanaki a jere sallallahu alaihi wasallam bai sha ruwa ba. Ya ce a in lokacin shan ruwa ya yi ku sha ruwa, don ni da ku ba ɗaya muke ba. Ni Allah Tabaraka wa ta'ala yana ciyar da ni, yana shayar da ni, ku ko ba haka ba ne. Sannan wato a kan azumin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ko ba haka ba? Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin sauƙi a gare ku, baya nufin tsanantawa a gare ku. Don haka wato misali kaga addini shari'a ne, ba aiki da hankali ba ne. Addini shari'a ne, ba aiki ne da hankali ba. Kuma wato misali addini shari'a ne, ba hamasa ba, wato ba karsashi da ƙoƙari da zama shi da tsayawa akan inda shari'a ta tsaye da kai. Wataƙila kana da energy ko kana da kuzari ko kana jin ƙuruciya ko wani abu da sauransu, za ka iya tazarce. To amma addini ya ce maka a'a, ka sha ruwa lokacin shan ruwa. Kaga dole ka tsaya inda aka tsaye da kai. Haka addini yake. Ba a amfani da son zuciya, ba a amfani da tsananin kishin addini har a wuce gona da iri. Dole ka tsaya a inda shari'a ta tsaye da kai. Don haka ko ka ce wai saboda tsaban tsoron Allah ne kana son ka samu ƙarin lada, ai duk ɗaya ne da ka zo ka yi sallar azahar raka'a shida wai don saboda kana da kuzari, ko kuma ka yi sallar magariba raka'a shida ko raka'a biyar don kana da kuzari. Kaga sallar ka ɓatacciya ce. To don haka yadda shari'a ta ce a yi addini, haka za a yi addini, ba wai don saboda kai kana da kishi ko kana da kuzari ko kana da karsashi don haka za ka yi fiye da yadda aka ce maka ka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai yake ɓanta da wannan. Abu na biyu, idansa na bacci amma zuciyarsa ba ta bacci sallallahu alaihi wasallam. Idansa na bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idona ne ke bacci amma zuciyata ba ta bacci sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hukunce-hukunce da suka keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai aljam'u baina akthar min arba'i niswatin, wato tara mata fiye da huɗu, auren mata fiye da huɗu. Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an halatta mana mu auri mace har huɗu. Mutum musulmi zai iya auren mata huɗu, amma daga kan mata huɗu ba a yadda ya auri mace fiye da huɗu ba in dai ba ya rabu da ɗaya ne, ina fata an fahimta, ya cike gurbin ba. Don haka bai halatta ga musulmi ya zan yana da mata da sunan aure wato fiye da huɗu ko biyar ko sama da haka. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta masa ya auri mace fiye da huɗu. Wala yajuzu tazawwuju bi nisa'ihi ba'da mautihi. Sannan kuma baya halatta a auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi, bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulullahi wa ala an tankihu min azwajihi min ba'dihi abadan inna dhalika inda Allahi kana azima. Baya halatta a gare ku ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ku auri matansa a bayansa sallallahu alaihi wasallam. Inna dhalika kana inda Allahi azima. Wannan babban laifi ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato misali a auri matan manzon Allah sallallahu alaihi, ai suna matsayin uwayenmu ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan manzon Allah sallallahu alaihi a matsayin uwaye suke a gare mu. Shi yasa duk wacce za a ruwaito hadisi daga gare ta za a ce an Aisha radiyallahu anha, an ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha.
Ko an Ummul mu'minin Hafsa. Ina fata an fahimta, saboda su uwayenmu ne. Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallahi wala an tankihu min azwajihi min ba'dihi abada, inna dhalika kana inda Allahi azima. Wannan hukunci ne da yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yatazawwaju bi ghairi waliyin wala shuhudin. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake banta da halaccin zai iya auren mace ko da babu waliyinta. Amma duk wanda zai aure, wala nikaha illa bi waliyin, ko ba haka ba, wa shahidai adilin. Babu aure dole sai akwai waliyi ga ita macen da kuma wato shaidu adilai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yake banta da shi na halacci, zai iya auren mace ba tare da waliyi ba, ba kuma tare da wato misali shaidu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Haka in mace ta zo ta gabatar da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in arada an-nabiyyu an yastankihaha, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya aure ta, zai iya aurenta. Haka ina fata an fahimta. Khalisatan laka min dunil mu'minin, sai aka ce wannan kai kadai ne aka halatta maka haka, min dunil mu'minin, banda sauran mu'minai. Ba zai yi haka kawai ka ga mace ka sure ta ba. Ina fata an fahimta. Dole sai an bi hukunci na shari'a, ta zantana da waliyi, sannan da shaidu, sannan a ba da sadaki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta a wannan aya ta cikin Suratul Ahzabi, shi kadai aka halatta masa wannan sallallahu alaihi wasallam. Alkadhibu alaihi laysa kalkadhibi ala ghairihi. Wato alkadhibu alaihi, ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya yake da ƙarya ga wani manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya yi ƙarya, ya jingina ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daidai yake da jingina ƙarya ga wani manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba. Mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, alhali bai faɗa ba, ko ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, alhali bai aikata ba, ya jingina ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai yake da sauran ka yi ƙarya ga wani daban ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaulan wahidan ya faɗa cewa kawai kai tsaye duk wanda ya jingina ƙarya gare shi to ya tanadi wurin zamansa a wuta. Innal kadhiba alayya laysa kal kadhibi ala ghairi. Ƙarya a gare ni ba kamar ƙarya ne ga wani na ba. Faman kadhaba alayya, duk wanda yayi min ƙarya, falyatabawwa maq'adahu minan nar. To lallai ya tabbatar yayi tattalin wurin zama ne a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Don haka ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ko ta wace fuska daga cikin fuskoki baya halatta. Ko kamar yadda na faɗa, ko ka ƙirƙiri ƙarya ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza alhali bai faɗa ba, wannan haɗari ne. Ko ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza alhali bai aikata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya yi wannan to ya tanadi wurin zamansa, wato ainihin misali a cikin wutar jahannama. To za ka iya yin ƙarya don wato misali ka nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin ya halatta ka yi ƙarya wai don kana nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai ƙarya ƙarya ce, ko ba haka ba?
Kuma wannan ya faru a cikin wato magabata, irin waɗanda suke ƙirƙirar hadisan ƙarya. In aka tuhumce su da ƙirƙirar hadisan ƙarya, sai su yi tawili, wai la nakzibu alaihi, innama nakzibu lahu. Ai ba ƙarya muke yi a kansa ba, muna yin ƙarya ne domin sa. Bari faɗa da Turanci, wataƙila zai fi fitowa ko? We are not telling lies against him, we are telling lies for him, ko in favor, in his own favor. Ko? Ai muna yin ƙarya ne domin sa, don mu ɗaukaka matsayinsa. Duk ƙarya ƙarya ce, kuma manzon Allah sallallahu ya hana ƙarya kowane iri. Kuma waye ya ce ka yi ƙarya don wai kana so ka nuna falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wato yanayi guda uku da kawai a cikin wannan yanayin kawai aka yadda musulmi ya yi ƙarya. Na farko, hadisin rajuli limra'atihi, maganar mutum da matarsa don ya gyara aurensa. Kamar ka sayo wani zobe, ko ba haka ba, na 5,000, ka ce ai wannan 15,000 ka saya don ka abin nan da sau ka ɗan gyara, ko kuma in wani ɗan saɓani yana nema ya abin nan, ka ɗan yi domin ka gyara zaman ku na aure. Ba wai shi ma a nan, ba wai zaman ku da mai ɗakin ka ya zama na ya ginu akan ƙarya ba. Na fata an fahimci wannan. Ya zama na kawai akan ƙarya kuke tafiyar, ba shine ba. Kawai in yanayi ya bujiro da za a iya ɗan yin ɗan tofa wata ƴar ƙarya don a daidaita al'amura, shine fa kawai. Amma ba wai kawai ka zauna kana rayuwa ta ƙarya da iyalinka. An fahimta? Ba shi ake nufi ba. Za ka je neman aure ka rinka shiga mota, kana aro mota ko kana bagaye da ita, kana basaja. A wannan ƙarya, kana gina rayuwa ne akan ƙarya, ba irin wannan ake nufi ba. Kuma ba ko da yaushe ba. Ina kamar yadda na faɗa, ba wai titir kawai rayuwar ku ta zama tana tafiya akan ƙarya ba, ba abin da ake nufi kenan ba. Sai kuma in an ritsa mutum a fagen fama a wajen yaƙi, musulmi ya ɓace, rundunar musulmi ta yi masa nisa, kafirai sun zo sun ritsa shi. Ina fata an fahimta, ya ɗan yi ƙarya don ya kuɓuta. Kana cikin mayaƙan ne, cabana cikinsu. Irin wannan, an fahimta ko? Sai kuma don ka sulhunta tsakanin musulmi guda biyu waɗanda suke saɓani, wane baya magana da wane, suna gaba da juna. Kamar ka je ka ce wane ya ce in gaishe ka, ba shi ya aiko kan ba. To fa irin wannan kawai, ai bai ce, kaga bai ce sai kuma ku yi ƙarya don ku ɗaukaka matsayina ba. Ƙarya kowane iri ne, don haka baya halatta. Kuma ko da don wato ainihin misali wai ka faɗi wata falala ce don ka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali ƙarya ne, wannan bai halatta. Kuma zai iya shiga cikin wannan gargaɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa ƙarya a gare ni ba kamar ƙarya ne ga wani na ba. Duk wanda ya yi ƙarya ya jingina gare ni, to tabbas yana tanadin wajen zamansa ne a cikin wutar jahannama. Kuma kore ƙarya da aka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan baya nuna rashin ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In fact, bil hasali ma wannan shine haƙiƙanin ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kore ƙarerai da aka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda yin ƙarya don a ɗaukaka matsayin wani manzo daga cikin manzanni, ko kuma wato ainihin misali don a nuna ƙauna ga wani daga cikin manzanni, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta ma Nasara ƙaryar da suka yi ga Annabi Isa alaihi salam, ko Yahudu ƙaryar da suka yi ga Uzairu alaihi salam. Kuma La tatruni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku cire matsayina, kar ku cire matsayina kamar yadda wato misali Nasara suka cire matsayin Annabi Isa alaihi salam, suka kai shi matsayin da ba wannan matsayin yake ba, suka kai shi matsayi na Ubangiji, ko suka ce shi ɗan Allah ne, ko suke ce shi kanshi shi ma shi ne Allah ne. Za ka ji cewa the Lord Jesus Christ, wai shi kanshi shi Ubangiji ne. Manzo Allah ya yi gargaɗi, kuma ai ba zai yiwu ka yi wannan abin ba tare da ƙarya ka yi ba, ko? Ai faɗin ba daidai ba ne, sai ka faɗi abin da yake ba haka yake ba, kuma shi ne ƙarya, ko? Shi ne za ka cire manzon Allah sallam ka kai shi matsayin da bai kai ba. Ya yi gargaɗi, kar ku fifita ni ku kai ni matsayin da ban kai ba. Innama ana Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, ko alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. To kaga mutum ya zauna ya rinka sharara ƙarya kawai wai yana jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan rashin tsoron Allah ne. Babu fa wanda zai iya kirkirar ƙarya ya sharara. Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Ba wanda zai kirkiri ƙarya. Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah. Ba wanda zai kirkiri ƙarya sai wanda bai ba da gaskiya da ayoyin Allah ba. Wa ulaika humul kadhibun, waɗannan su ne maƙaryata. Ba zai yiwu mutum yana da imani a zuciyarsa ya yi ƙarya ba. Hadisi ingantacce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayakunul mu'minu jabanan, shin zai yi mumini ya kasance matsoraci? Qala na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce eh, zai iya yiwuwa mutum yana da imani amma yana da tsoro. Ina fata an fahimta. Aka ce ayakunul mu'minu bakhilan? Qala na'am. Shin mumini zai iya kasancewa marowaci? Manzon Allah sai ce ƙwarai kuwa, zai kasance mutum da imani a zuciyarsa amma yana da element na rowa. Amma aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayakunul mu'minu kadhaban, shin mumini zai iya kasancewa maƙaryaci? Qala la. Manzon Allah sai ce a'a, ba zai yiwu ba. Imani da ƙarya ba sa zama a zuciya guda, ba zai yiwu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu mutum yana da tsoron Allah, yana da imani, kuma ya zauna ya rinka sharara ƙarya ba, ba zai yiwu ba. Don haka ƙarya, jingina ƙarya, abin da bai tabbata ba a jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba daidai ba ne, ba kuma ƙaunar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam za ta sa haka ba. Haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka tabbatar da gaskiyar da ta tabbata game da komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine haƙiƙanin ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya tabbata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya siffanta kansa da shi, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta manzon Allah sallallahu da waɗannan siffofi, ka tabbatar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan siffofi, shine haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka wuce gona da iri, kana faɗin abubuwan da ba su tabbata ba, kana jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kuma ya ce la tatruni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullahi wa rasuluhu. Wallahi ko da wasa, ko da wasa, idan Wato wajen kare tauhidi, janibin Allah da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kare tauhidi da kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙasa a gwiwa, baya wata wata sai ya kore. Yahudawa sun zo suna gori ga wato sahabbai, suna cewa innakum la'antumul qawm laula annakum taquluna kaza wa kaza. Ku ne kuke kan gaskiya, ku ne mutanen da suke kan gaskiya, ba don kuna faɗar kaza da kaza ba. Yahudawa sun san gaskiya, ina fata an fahimta. Sai sahabbai suka ce, me muke faɗa? Sai suka ce, alastum taquluna wal ka'aba, ba ku ne kuke rantsuwa da Ka'aba ba? Kuna cewa wal ka'aba, na rantse da Ka'aba. Ka'aba fa halitta ce ta Allah, ko ba haka ba? Yahuda suke gaya musu sahabbai, ba ku ne kuke cewa wal ka'aba ba? Sannan ba ku ne kuke cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ku ne kuke cewa in Allah ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ba? Sai sahabbai suka zo suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da Yahudawa suka faɗa. Kuma wannan na daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda izo da gaskiya, in dai gaskiya ce kowaye, wajibi ne ka karɓi gaskiyar. Ina fata ana fahimta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su rinka cewa wa rabbil ka'aba, su rinka in za su rantse su rantse da wa rabbil ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba, amma ba ka rantse da Ka'aba ba. Ka'aba da ba ta amfanarwa da komi, ba ta cutarwa da komi, ina fata an fahimta. Ai an mai da ita gunki kenan in za a yi rantsuwa da ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su rinka cewa wa rabbil ka'aba, sannan ya ce su rinka cewa ma sha Allahu wahda, abin da Allah shi kaɗai ya so, ko kuma in ma za ka faɗa ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Amma ba a daidaita Allah Tabaraka wa ta'ala da kowa. In ba a daidaita Allah tare da manzon Allah sallallahu alaihi da wa za a daidaita Allah? Ina na fata an fahimta. Ka gani? Sannan wato ainihin misali irin wannan ya faru wanda waɗansu sahabbai suka ce qumu nastaghisu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala hadha almunafiq, ku tashi mu nemi agaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan munafiki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yustaghathu bi, innama yustaghathu billah. Ba a neman agaji da ni, da Allah kawai ake neman agaji a yanayin da babu abin, ba wani abin da wani zai iya yi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan kada wani kuma ya je ya yi tawili ko kana kan doki sandaka ta faɗi a ƙasa, wane yana nan yana tsaye a ƙasa, kace wane da Allah miƙo mun sandan nan. Ba irin wannan ake nufi ba. Ka samu kanka a irin yanayin da babu wanda zai iya yi maka wani abu in ba Allah ba, ba wanda zaka kira sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo ce aj'altani lillahi nidan, ka sanya ni kini ko kishiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka daidai walladhina hum bi rabbihim ya'dilun, ko masu daidaitawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, masu daidaita bayin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka duk wani abin da zaka faɗa wadda zai kai ga ka wato cire manzon Allah sasan daga matsayinsa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka gargaɗi akan haka. Kuma wannan ba ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce, wuce gona da iri ne, wuce gona da iri ne wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya yi gargaɗi a kai. Kuma dan mutum ya zo ya yi bayani ya kore waɗannan abubuwa na shaci faɗi ko tatsuniya da aka faɗa aka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba wai rashin nuna ƙauna ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bil hasil wannan shine haƙiƙanin ƙauna ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ai manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a ce wai da ƙarya za a ɗaukaka matsayinsa.
Ina fata an fahimta. Ai kaskantarwa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce sai da tatsuniya za a ɗaukaka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarya. Haba haba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce da ƙarya ne za a ɗaukaka matsayinsa? La haula wala quwwata illa billah. Allah ya sa mu dace. Wa man istahana bihi kafar, duk wanda ya nuna wani nau'i na walakantarwa ko na muzantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafar, ya kafirta. Ƙaulan wahidan, duk wanda ya nuna wani abu na muzantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ƙasƙantarwa ko nakastawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aibantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wulaƙantarwa da tozartarwa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaulan wahidan kafar, ya kafirta. Shi kaɗai yake banta da wannan, sallallahu alaihi wasallam. Sannan wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da rabon shaidan daga zuciyarsa. Allah ya fitar da rabon shaidan daga zuciyarsa. Shaidan bayi da rabo ko misƙala zarratin akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa islamu qarinihi, da kuma cewa ƙarin ɗinsa ya musulunta. An fahimta ko? Kowannenmu yana da ƙarin, shine shaidani da Allah ya jarrabe shi da shi. To amma manzo Allah sa ce, amma ni kan Allah ya taimake ni akan ƙarin ɗina ya musulunta. An fahimta ko? Babu kuma abin da zai taimake ka kai bawa akan ƙarin ɗinka wanda yake tare da kai, yake ingiza ka ka yi saɓo ko yake sanya maka wasi, babu abin da zai taimake ka akan shi sai azkaru, wato abin nan zikiri, musamman karatun Alƙur'ani malam, kiyaye salloli akan lokaci da kuma karatun Alƙur'ani da azkar. Waɗannan su ne za su taimake ka akan shaiɗanin da ke tare da kai. Wa man ya'ashu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce wa man ya'ashu an dhikr, duk wanda ya rayu nesa daga zikirin Allah, za mu lankaya masa shaidani wanda zai kasance ƙarini a gare shi. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma suna kange su daga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suna sawwala musu cewa wato misali suna kan shiriya. Dan haka babu abin kaga cewa Allah ya ce wa man ya'ashu an dhikrir rahmani, duk wanda ya gafala ga biran zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai wannan shaidani yayi galaba akan shi. Malam, ka riƙe karatun Alƙur'ani mai girma. Wallahi in ka riƙe karatun Alƙur'ani mai girma, Allah zai sa maka hijabi tsakaninka da wato shaidanu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda yake karatun Alƙur'ani, ja'alna bainaka wa baina lazina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah yana sa hijabi mai sitircewa tsakaninka da shaidanu. Allah zai maka shamaki tsakaninka da su. A hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi ya suranta mana irin yanda wato zikiri ke mabawa katanga, irin yanda zikiri ke mabawa garkuwa daga shaidanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake zikirin Allah, yadda Allah zai masa kariya daga shaidanu, kamar mutum ne wanda maƙiyansa, magabtansa suke nemansa za su halakar da shi. An fahimta ko? Yana gudu suna binsa, yana gudu suna binsa, har sai da ya zo Wata katanga mai tsawon gaske, yana zuwa kawai sai aka buɗe masa ƙofa. Ana buɗe ƙofar kawai yana shiga sai aka rufe ƙofar. Ga katangar, katanga ce mai tsawon gaske yadda ba wanda zai iya yin tsalle daga cikinsu ya tsallake katangar. An masa katanga da shi da maƙiyansa. Haka shaidanu suke binka in kana zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, azkar waɗanda manzon Allah sallallahu ya mana umarni da su, Allah zai maka katanga da shaidanu. Musamman ka riƙi karatun Alƙur'ani mai girma, domin shine afdalu zikir. Karatun Alƙur'ani shine mafificin zikiri, mafificin zikiri. Kana da wuridi na karatun Alƙur'ani, ya kai bawan Allah? Kana da wuridi na karatun Alƙur'ani? Ma'ana kana da abin da ka keɓance ma kanka kowace rana na karatun Alƙur'ani, ko haka kawai kake rayuwa ka nisanci Ƙur'ani? Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Kuma manzo ya ce, ya Ubangiji, mutane na sun riƙi Alƙur'anin nan abin ƙauracewa. Kana cikin waɗanda suka ƙaurace ma Alƙur'ani? Ko kana da wurdi da ka keɓance ma kanka na karatun Alƙur'ani mai girma, musamman a ce kowace rana ba ka gaza izu 2, yadda tabbas insha Allah a kwana 30 ka sauke Ƙur'ani? Malamai suka ce duk wanda baya sauke Ƙur'ani a kwana 30 to za a sanya shi cikin gafalallu. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai. Wasu malaman suna ganin ko sau ɗaya ka taɓa sauke Ƙur'ani a rayuwarka shikenan ya wadatar. Amma dai tabbas wato waɗanda suka ce mustahabbi ne kowane musulmi ya rinka sauke Ƙur'ani a kowane wata, sun yi istinbadin wannan hukuncin ne daga hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa cewa ai yana takura kansa kusan kowane dare sai ya sauke Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tambaye shi, ya ce haka ne ya Rasulullah? Sai abtafari sai manzo Allah sai ya ce iqra'il qur'ana fi kulli shahrin, ka dai riƙa sauke Qur'ani a kowane wata. Shi malamai suka ce farkon abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, cewa a kowane wata. Don haka mustahabbi ne musulmi ya rinka sauke Alƙur'ani kowane wata. Kaga kana tare da Alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Sai Abdullahi dan Amr dan As ya ce inni udiqu akthara min dhalik, ya Rasulullah, zan iya yin fiye da haka. Sai ce to ka riƙa yi a cikin kowane kwana 20. Kowane kwana 20 ya zama izu uku uku kenan a kowace rana ko? Ce ya Rasulullah, zan iya yin fiye da haka. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta sauko da shi har aka zo kan kwana 3, ya ce ka riƙa sauke Qur'ani a cikin kowace kwana 3. Ya ce ya Rasulullah, zan iya yin fiye da haka. Manzo Allah ce wanda yake sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 baya fahimtar abin da yake karanta, baya tadabburi akan Qur'ani. Ina fata an fahimta. Dan haka maximum kwana 30, minimum kwana 3. Amma in mutum yana ƙoƙarin hadda Alƙur'ani, ina fata an fahimta, babu wannan ai yafi wanda yake saukewa kwana 30. Mai ƙoƙarin hadda yafi wanda yake sauka kowane, ina fata an fahimta. Haka kuma wanda bai iya karatun ba, ai ba za a lizumta masa cewa dole sai ya sauke a kwana 30 ba, matuƙar bai yi sakaci kuma ya zan baya ƙoƙarin koyon karatun Alƙur'anin ba. Wajibi ne in baka iya karatun Ƙur'ani ba ka tabbatar ka koma makaranta. Gemu baya hana karatu ko? In baka iya karatun Alƙur'ani ba malam, ka koma makaranta. Yanzu ga mu nan yawancinmu da mai digiri 1 da mai digiri 2 da mai digirgir ko? Waɗansu mu ma har farfesa ne. Wani ya yi aiki har ya kai permanent secretary ko? Wani ya kai director. Ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, baka iya karatun Qur'ani ba, wani kana da kayi digiri, kayi digirgir, amma baka iya karanta littafin da na aiko manzona da shi ba. Zalika huwal khusranul mubin. Wannan ita ce hasara bayyananniya. Ka koma ga Allah malam, baka iya karatun Alƙur'ani ba. Don haka wanda bai iya karatun Alƙur'ani ba amma yana ƙoƙarin koyo, to.
To wannan babu lazim a kansa cewa sai ya soke Qur'ani kowane wata. Ko kuma ka iya karatun Alƙur'anin amma akwai kurakurai da lahanoni a cikin karatun Alƙur'anin, shi ma ka ba da lokaci don ka gyara karatun naka. Ina fata an fahimta. Shi ma wannan ya fi a kan ka yi ta ƙoƙarin wai sai ka to ina amfanin kana sauke Ƙur'ani a kowane wata amma a cikin karatun, wato ainihin misali, kana karanta Alƙur'ani da kurakurai. Allah baya so. Allah yana son a karanta Alƙur'ani kamar yadda ya saukar. Don manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man sarrahu an yaqra alqur'ana ratban kama anzalahu Allah falyaqra'ahu ala qira'ati Ibnu Ummi Abdin. Duk wanda yake so ya karanta Alqur'ani yadda Allah ya saukar, to ya karanta irin yadda Ibnu Ummi Abdin yake karantawa. Wane ne Ibnu Ummi Abdin? Shine Abdullahi dan Mas'ud. Kaga kenan manzo Allah yana kwadaitarwa cewa a karanta Alqur'ani yadda Allah ya saukar. Don haka ba a son karanta Alqur'ani da alhan. So wanda ya ba da lokaci don ya gyara karatunsa na Alƙur'ani ya fi akan kawai ka ce kana so ka sauke Alƙur'ani a kowane wata, har zuwa lokacin da Allah ya sa in ka gyara karatunka sai ka koma kan wancan, ko ba haka ba? To don haka abin nan wajibi ne mu riƙi zikiri saboda Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu akan shaidanin da yake ƙarini a gare mu. Akwai hikaya cewa wato misali shaidani ƙarini da yake tare da mumini ya haɗu da shaidani ƙarini da yake tare da kafiri. Shi shaidani ƙarini da yake tare da kafiri ya zama murgujejen ɗan lukuti. Shi kuma shaidani ƙarini da yake tare da musulmi ya bushe, ya bushe, ya ƙyamushe kamar za a hure shi ya faɗi. Sai wannan shaidani da yake tare da kafiri wanda yake ɗan lukuti ɗin nan sai ya ce ma shaidani da yake tare da mumini, kai me haka, me yasa ne ka haka, ka ciwo ne? Sai ce ina tare da wannan mutumin ne, in zai sha ruwa ya ce bismillah, ba zan iya sha tare da shi ba. In zai ci abinci ya ce bismillah, ba zan iya ci tare da shi ba. In zai kwanta ya ce bismillah, ba zan iya kwanciya tare da shi ba. In wato misali zai sadu da iyalinsa ya ce bismillah, ba zan iya yi tare da shi ba. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Manzon Allah sallallahu alaihi yayi gaskiya. Ina fata an fahimta. Dan haka babban garkuwa a gare mu, wato ainihin misali ga shaidanu, shine zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. To wannan a gurguje daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake banta da su, wanda mu wato mabiyansa ba mu keɓan ba a ba mu wa'annan abubuwa ba, ko kuma ba a halatta mana ba da dai sauransu. So insha Allahu tabaraka wa ta'ala, abu na ƙarshe wataƙila za mu ce manzo Allah sallallahu baya cin albasa, baya cin tafarnuwa ko duk wani abu mai wari. Ina fata ana fahimta, amma bai haramta ba. Amma dai shi dai manzo Allah sallallahu baya ci, kuma ya ce duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa to ya nisanci masallacinmu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan, wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, in Allah ya kai mu lokacin karatu na gaba, za mu ɗora daga kan wato ainihin misali abin nan inda muka tsaya a wancan littafi da muke karatu a cikinsa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu dakata a nan insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa subhanaka allahumma lana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai cewa yayi duk wanda ya karanta qul huwallahu sau uku a dare ɗaya kamar ya sauke Qur'ani ne, domin tana ta'adilu sulusal Qur'an, tana daidai take da sulusun Qur'ani. Don haka in ka karanta qul huwallahu sau uku a dare kamar ka sauke Alqur'ani ne. Ina fata an fahimta. Amma duk irin wayannan abubuwa na daga cikin irin abubuwan da suke na shaci faɗi a addini. Allah ya kiyaye mu. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزم أحزاب الكافرين اليهود الظالمين في غزة يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.